إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 18 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 17 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 113 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ke aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah jikan malam, Allah kuma ida nihin malam, Allah ka shige mana gaba. Muna za mu tashi babu taharimil kibri wal ijab, wato babun zai bayar da haramcin girman kai, wal ijab, wato da mutum ya ringa jin yana wato ujub, ji da kai. An fahimta? Girman kai da jiji da kai, wannan babun zai gara shi ma haramun ne. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, tilka darul akhirah, wancan gida na lahira, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi, muna sanya shi ne ga waɗanda ba sa nufin girman kai a bayan ƙasa. Al'ulu huna al-kibr, wala fasadan, ba sa nufin ɓanna a bayan ƙasa. Wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe na gari, ƙarshe mai kyau shine aqiba lil muttaqina, yana ga masu tsoron Allah ne. Wannan yana cewa Allah ya zargi wannan abun har yana cewa gidan lahira ba a ba da shi gaba masu girman kai da neman ɓanna a bayan ƙasa. Wannan abun ko da mutum ya ce shi ba haka yake ba, in dai yana wani abun shikenan, kana yi ɓanna a bayan ƙasa ko ka ce kai gyara kake, sunan kan ɓannaci. Shi yasa Allah ba labarin munafikai, za qila hum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. Wai su sai ce su gyara ma suke a haka. To amma mai Allah ce da su? Ala innahum humul mufsiduna, su ne asalin maɓannata. So shari'a ba ta jiran sai ka yarda da hukuncin da za ta yi maka. Da haka girman kai girman kai ne, ko da ka ce kana kare mutuncin kanka ne, kana kaza kaza, in dai girman kai za mu ji fasara sunan shi girman kai. Sannan ɓanna ɓanna sunanta, maɓannaci sunan shi maɓannaci, ko da ya ce menene yana gyara ne yana kaza. Kuma mafi munin ɓanna shine ɓanna na cikin addini. Malaci suratul Qasas aya 83. Wa qala ta'ala, Allah ce, wala tamshi fil ardi marahan, kakkai tafiya a bayan ƙasa marh, kana cikin kana mai jiji da kai. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wala tusair khardaka linnasi, kada ka kauda fuskarka daga mutane. Wala tamshi fil ardi marahan, kakkai tafiya a bayan ƙasa kada mai girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin, lalle Allah baya son mutum kowanne mai taƙama, mukhtal mai taƙama a tafiye shi, fakhur mai yawan alfahari.
Alfaharin yakan iya zama mai kyau a wani wajen. Kun fahimta, kaman ana yaƙi ko wani abu haka, mun karanta a cikin kitabul jihadi a cikin abin nan. Amma kai kenan kan ga wata alfahari ba, Allah ba san irin wannan mutanen. Wa ma'ana su sa'ir khaddaka, ya ce ma'anar wala tusa'ir khaddaka ɗin nan, ay tamiluhu wa tu'ridu bihi anin nasi, ka kau da shi kan naka, ka bijirar da kan naka daga mutane, takabburan alaihim, saboda girman kai a kansu, ba dan wani abu da ya faru ko kunyar wani abu ba. A in ka zo mutane sai ka ɗaga kai, ka shamur kana tafiya abin kaka, saboda kawai girman kai, kana jin su ba su isa ba. Wannan abin sai kai mamaki ma mutum ɗan adam zai iya wannan abin, ko ba haka ba? Kai ɗin nan fa kawai kai ba komai ba ne fa. Ta duk abin da kake ɗaga kai a kan shi ɗin nan fa wani abu ne da Allah cire shi kenan kawai. In mulki ne ana zaɓule mulkin shi kenan, in dukiya ce ana saɓule shi kenan, da kai da su duk ɗaya ne. Allah shi kyauta. To shine cewa la tusa'ir khaddaka nan shine kada ka kauda kanka ga mutane saboda girman kai. Amma kaga in dan wani abu ne wannan ba laifi, kaikayi ne, kunya ce kaji, wani abu daban. Wal mahar marah shine taƙama, shine tabakhtur, taƙama a wajen tafiya, kana ƙasaita da nuna isa a wurin da ba shi ba. Idan mutane masu girman kai ne kai musu ƙasaita, to wannan kuma ya daidai. Wasu masu girman kan tsaye ne ka gan sai ka sa ta ƙasaita, to kana so ka daƙile wannan girman kan nasu, wannan ba laifi ba ne. Haka wajen jihadi ana tafiya ka ringa tafiya da taƙaisa da isa, wannan shi daban. Amma normal ana tafiya ka ringa wannan, to Allah ba ya san haka. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa, lalle qaruna ya kasance yana ga cin jama'ar Annabi Musa a da, fa baga alaihi, sai ya zalunci akan su mutanen Annabi Musa din. Wa atainahu min kunuz, sannan kuma mun bashi taskoki, kunuz jam'i na kanz kenan ko, mun bashi taskoki ma abin da yake inna mafatihahu, lalle mabuɗan taskokin kawai latanu'u bil usbati, tana rinjaya, wato usba jama'a mazaje. Idan aka ɗauka za ga makullan kawai za a ringa buɗe taskokin suna rinjayar mazaje, saboda mene? Saboda yau makullan da nauyinsu. Ulil quwwati, kuma masu ƙarfi akwatin makullan kawai. Id qala lahu qaumu, a lokacin da jama'a suka ce da shi la tafrah, kada kai girman kai, inna Allah la yuhibbul farihina, Allah ba san mutanen da suke nuna girman kai. Qasas ila qaulihi, har ya kai ga fa khasafna bihi wa bidahil arda, muka kisfe shi sannan kuma muka kisfe gidansa, muka nutsar da su a ƙasa, shine al-khasfu din, muka nutsar da shi da kidan da dukiyar tasa gaba ɗaya da gidan nashi gaba ɗaya suka shige cikin ƙasa. Allah shi kiyaye. Wa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, da Abdullah dan Mas'ud Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibrin, wato ba zai shiga aljanna, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba. Kamar an cewa ne aka ce man kana fi qalbi mithqalu dharratin, wanda ya zama a cikin zuciyar shi akwai gwargwadon zarra min kibrin na girman kai, to wannan fa ba zai shiga aljanna ba. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, ya manzan Allah, mutum yana so tufafin shiga su zama masu kyau, wa na'aluhu hasanan, takalmin shi zama mai kyau, wato yana son ado, yana son tsafta. Ƙala sai ce, in ji annabi kenan, inna Allaha jamilun, ai Allah mai ado ne, yuhibbul jamal, Allah kuma na son ado. Kenan wannan ba girman kai ba ne kenan, sa tufa mai kyau, takalmi mai kyau, hula mai kyau, agogo mai kyau, wannan ba shine girman kai ba. Kenan su a wajen su da sun fa tunanin hakan kamar zai shiga cikin girman kai kenan ko? To annabi sai na masa wannan ba girman kai ba ne. Girman kai a wajen shari'a shine al-kibru batrul haqq, girman kai shine watsi da gaskiya. A gaya maka gaskiya kai watsi da ita ka ƙi.
To wannan girman kai ne. Wa gamɗin nas, da rena mutane da wulaƙanta mutane shine girman kai. Kowanne ɗaya girman kai ne. To kuma ina guda biyu sun haɗu, a ce kana da baɗarul haq, kana da gamɗin nas, kaga dukkan sifofin sun bala'i na bala'i sun haɗu a kanka. Amma ko da gamɗin nas ne kawai ko wa yake da suna baɗarul haq, dukkan su menene? Su ma girman kai ne. To daga cikin irin wannan girman kan da ke da mutane yanzu muke so mai wa'azi shine sai a ga mutane gaskiya sai su ce wai ba a biyo usulubin da ya kamata ba. To wai abin tambaya, rashin biyo usulubi dalili ne na kin amsar gaskiya? Ni ina da wannan tambayar, dokta, wai wannan abin in akwai wani kato dan taimako mana da shi. Eh mana, ko cikin ku akwai wanda sani, saboda abin ya yi yawa, wanda aka magana sai ce ai shi bi a biyo mai ba ne dai na kamata, wai da an kira shi ne gefe shi an mai magana kawai. To mai wa'azi kullum zai kare kira kiran mutane kenan, koko ba ko neman kuɗin shi ba zai je ba kenan. Ina fatan fahimta. Wani ko ba a kira sunan shi ba fa, ai dunkule ai wa'azi sai ce da shi ake. Kun fahimci abu? So gaskiya wannan ni fa a fahimta ta ban gano wani dalilin mutane suke faɗan cewa abin nan ba. Hasali mu abu na magana ga salaf ma wanda zai ƙarfafa wannan ma'ana nake faɗa shine Umar ibn Abdul Aziz. Wani malami ya je ya same shi, ya mai wa'azi mai zafi, aka ce fa ghalla zai kausasa magana ma ga Umar. Umar kuma khalifa a lokacin, na fatan fahimta. Umar sai ce to shikenan, ya anshi wa'azi kaza, ya gyara, ya sa sai kaza kaza da kaza. Sannan ya dawo da magana ce to kai kuma yanzu me matsayinka da ni? Kaga duk abin laifina ban kai Fir'auna ba, kai kuma duk wa'azinka baka fi Musa ba, amma ka tuna Allah ya ce Annabi Musa ya sauka magana ga Fir'auna. Shi ma mai wa'azi to shi ma a shi na shi gyara. Mahallin sha shine Umar kausasa magana bai sa mene ba, bai sa kyamsa gaskiya din ba. Kun tuna magana Hurr bin Qais da Sayyidina Umar, ina fatan fahimta. Shi ba ma gaskiya ya faɗa ba, ya faɗi maganu ne ko ga sanan, amma da yin ƙura zai fusata ɗan uwan shi ya ce a Umar kaza kaza da kaza, nan da nan sai ansa ya sauka. Ni na ganin koya aka bullo maka da gaskiya ka yaƙi shedan, ka anshe ta ko ba daɗi kuma kowa ya gaya maka ya so. To in shi bai dan Allah ba, shi sai koma da zunubin rashi dan Allah, kai ka ci riba kenan. Ina fatan fahimta. In ko baka amsa ba, shi ko bai dan Allah ba, duka kun yi asara. Shi bai dan Allah ba ya ci ubanka ne kawai, ko ba haka ba? Kai ko baka amsa ba kuma gaskiya ce, ka girman kai, to duk kun yi asara ku biyan. Amma mu saba da amsar gaskiya, kowa ya gaya mana, kuma duk usulubin da ta zo mana ya kamata mu anshe ta. Allah shi kyauta. Malam wajen fasar garibul hadis ya ce badal haq ma'a daf'uhu wa radduhu ala qa'ilihi, shine tunkuɗe gaskiya da mai da gaskiyar ga wanda ya faɗe ta. Wa gamɗin nas, gamɗin nas ce ihtiqaruhum, raina su da wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Amma a nan da manzo Allah ce la dakhul jannata, malamai suna cewa ma'anar shi wato ba zai shiga aljanna tare da yan masu shiga aljanna ba, tunda girman kai bai kai matsayin kafirci ba. Idan dai da musulunci mutum zai iya zama a gidan wuta na tsawon lokacin da Allah kaddara san a dawo da shi a sa shi aljanna. Amma dai girman kai ga cin khisal da ke sa mutum a gidan wuta kuma ya hana shi shiga aljanna da sauran musulmi. Allah kiyaye. Wa an Salamata bin al-Aqwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Salamata dan Aqwa ya ce lalle wani mutum ya ci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bishimali, da hannun hagu. Fa qala, sai annabi ya ce kul bi yaminika, ka ci da damanka. Qala la astati'u, sai ce ba zan iya ci da daman ba. Qala lastadata, annabi ce kada Allah ya sa ka iya. Ma mana'ahu illa kibr, ba abin da yana shi ya canza da hagu ya koma daman sai girman kai. Qala, sai aka ce daga nan fa ma rafa'aha ila fihi, bai sake daga hannun daman shi zuwa bakin shi ba, ko yana so kuma daga baya. Annabi mai addu'a baya iya mene, Daga hannun dama ya sa a baki saboda girman kai dai. Kun ga kenan wannan ya ƙara fassara mana mene badarul haq yana ga cin mene girman kai kenan. Za annabi ya ga mai gaskiya cewa ka ci da dama shine dai, ci da hagu kuskure ne, amma girman kai sai ga to yanzu shi a cikin jama'a tsakanin da Allah ya mai wannan wa'azin. Kun gane? Ano shi bai san karatu ba kenan, sai kuma ya ƙara kwabawa ya ce ba zai iya ba. Idan wannan kwabawa ce ita ma annabi mai addu'a. To kun ga kenan ya halasta idan wani ya bayyana da mummunan aiki a mai mummunan addu'a kenan. Kun fahimta? Irin da ake so wai ustazai mu zama salam salam, ko mai a ce shugabanni addu'a ake masu, kowa a ce ai mutane jansu ajika ajika. A'a, akwai yanayin da ke zuwa a mutum mummunan addu'a, ya nuna isa da girman kai da wasu abubuwa, na halasta addu'a. Annabi ya ce kada Allah ya sa ka iya ƙara daga hannu, kuma bai ƙara iyawa ba. Allah ya kyauta. A cikin Qur'ani mu ga Allah a cikin suratul Kahfi ba, da wannan bawan Allah dan uwan shi, wa darib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Har inda ke ce da shi mene, laula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Al'ada masu kuɗi kenan, rena masu wa'azi. Kaga ni ban da kuɗi, ba gidaje, ba manyan motoci, shi yasa baka an shi wa'azi na ba, ko ba haka ba? To ƙarshe dai da suka tarka-tarka tun da ba shi muke ba, sai ayi mai addu'a ko me mai addu'a ce mene? Fa asa rabbi an yu'tini khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana. Ba ka sa girman kan tsaya ba, neme ku azi ka kiji. Sai ce ina fatan Allah ban abin da ya fi a gonarka da kake mun alfahari da ita. Ba yana kuma ba shi gona da tafi wannan ba, gidan aljanna, riko da addini, alkhairi duk ya fi wannan dukiyar. Sai ce ina roƙon Allah kuma Allah ya aiko da husban, wuta daga sama, fatusbiha sa'idan zalaka, ta zama ƙasa ke ƙasashiya. Ko me faru? Ko sai Allah mene ya aiko gobara kuma ta ƙoshe, sannan kuma yana mene yuqallibu kafai alama anfaqa fiha, yana da na sai laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takul lahu fi'atun yansurun. Dan ya ce wa khairun nafara, yana nafar, ayana nafar alladhi yad'ihim ba su. Na fatan fahimta. So yanayi yana iya hukunta aiwa mutum mai girman kai ko mai irin abin nan mummunan addu'a. Ba hikima ba ce kullum mai wa'azi zama salam, ba hikima ba ne kullum ya zama zafi kamar wuta. Allah sa kun fahimta. To malam sai yake cewa wa an Harisa, wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Harisa bin Wahab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na muji manzon Allah yana cewa ala ukhbirukum bi ahlin nari, bana ba ku labari da 'yan wuta ba, shine kullu utullin jawadin mustakbirin. Sai ce wa taqaddama sharhu fi babi da'afati almuslimina. Utullin, wato wannan karatun ya dan shige mun ko ina zuwa. Malamai da dai azo suna ce bari mai katan ciki ko jawazin mai kaushin hali. To amma bari mu ga tafsirin da yi. Otullin jawazin mustakbirin. Yawwa, abin da ce a nan wajen shine al'utul al-ghalidhul jafi, wato mutum mai kaushin hali wanda ke kuma wanda baya iya sabo cikin jama'a. Wal jawaz batil gashi nan, wa bi zahi al jamu'u al manu'. Jawaz shine mutumin da yake tarawa kuma zama marwaci. Wakila wasu ka ce ad-dakhmul muhtalu fi mishiyatihi, wakila al-qasiru al-batin. Wato fasarorin suna da yawa da malamai suka a wajen. Suka ce ad-dakhmu mutumin da yake tuƙeƙe, muhtal mai takama, Fi mishetihi, wato jibgege gashi kuma yana takama a tafiyarsa. Wakilin suka ce kuma alqasiru albatin shine mutum da ke gajere mai katan ciki. Ina fata kun fahimta. Kenan a nan wajen da ke cewa na wajen yawa kullu utullin jawadin, ko dai zama utullin mutumin da yake mai kaushin hali, jawadin marowaci kuma, ko kuma utullin ƙatoto mai ƙaton ciki kuma mai takama, mustakbirin, wannan kuma abu ne a fili cewa mai girman kai. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Muhallin shar shine mustakbirin din. Wa taqaddama sharhu fi bab da'afatil muslimina, sharhin ya gabata, shine daga can muka ɗauko sharhin wannan kalmomi din. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ihtajjatin naru wa aljannatu wan nar, da wuta da aljanna sun yi ja'in ja. Fa qalatin naru, ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbiruna, kangararru su ne jabbarun, wal mutakabbiruna masu girman kai, wuta ce nata ne, shine fiya aljabbaruna wal mutakabbirun, jabbarai su ne kangararru wanda ya fi ƙarfin kowa, mustakbir mutakabbir mai girman kai. Wa qalat jannatu, jannatu ta ce fiya du'afa'un nasi, ciki na masu raunin mutane suke ciki, talakawa kenan da miskinai da mata da yara, wa masakinuhum da miskinansu. Faqadallahu bainahuma, sai Allah ya hukunci a tsakanin sai raba gaddama kenan. Yace innakil jannatu rahmati, ke aljanna rahmata ce, arhamu biki man asha, ina jin kan wanda na so da ke, wa innaki naru azabi, ke kuma wuta azaba ta ce, wa azabiki man asha, ina azabtar da wannan so da ke, walikilai kuma alayya mil'uha, kowace ta kwantar da hankali, kowace a cikin ku lalle a kaina ne, haƙƙi ne a kaina sai na cika ta. Allah zai cika aljanna kuma zai cika mene? Zai cika wuta. To da wa za a cika wuta? Da masu girman kai kangararru. Da wa za a cika aljanna? Da masu rauni cikin musulmi da marasa ƙarfi. Wannan hadisi shi ma rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah ƙara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allah yawmal qiyama illa man jarra izarahu batara, cewa Allah baya duban mutum ranar alkiyama mutumin da man jarra izarahu, wanda ya ja kwarjallansa ko zaninsa ko wandonsa ko rigarsa, bataran ya ja saboda girman kai, to wannan ko kallon shi Allah ba zai ba ranar alkiyama. Malam ke cewa to amma wannan kan mu wuce saboda wanda ya zama shubha ce cewa an annabi ya ce badaran a nan, da haka waɗanda ke barin tufafin suna wuce idan sa su an ce badaran. Hadisan sun zo daban-daban, sun zo da badaran da kaza kaza, amma abin da ya tabbata daga manzon Allah shine bai ci wannan nasi cewa duk wanda duk abin da ya kasa irin sawu, to wani abin nan ma asfala min ka abaina min izari fa finnari, duk izarin da aka bar ya wuce idan sawu to wuta zai tafi. Sannan mun ji a karatun Bukhari da muke yi da sauran sahabbai cewa suna tsawatar akan haka din. Umar habbe da lafiya ya ga wani wandon shi ya wuce haka ya mai faɗa. Sai na Umar, Abdullah dan Umar ya wuce manzon Allah, annabi ya ga wandon shi ya wuce dan sawu, kira shi mai faɗa ka gyara. To kaga za a tsamma cewa Abdullah dan Umar zai sa wando saboda girman kai ne? Abubakar Siddiq yana da zani, kwarjallansa yana zame masa. Da ya ji karatun sai ce manzo Allah to ni gashi wando ne, sai annabi ce a ba girman kai ba ne tunda kana ƙoƙarin gyarawa. Kun fahimta? Wandan ne na sisiriri na Abubakar, wandan sai zanin sai yana sabule masa, mewa yana da santsi ne, sai ya ringa gyaggyarawa, ba cewa ya bar shi haka ba. Kun fahimta? Sai annabi ya ce to akai ba girman kai sa kake haka ba. Da haka da wanda ya bar shi in dai ka bari wandan kai wace da sawu to haramun ne, bai halasta ba. Ya kamata a san wannan abun. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, nau'in mutane uku Allah ba zai masa magana ba ranar kiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilayhim, ba zai kalle su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Shekun zani, dattijan da ya zama mazinaci, ya girma Amma yana ci gaba da zina, wataƙila tun yana yaro ke zina, ya kai lokacin ritaya daga zina ya ƙi daina. To wannan kam zai shiga uku, saboda babu dalilin zina. Kana shekara 70, 80, har yanzu kana nan a mazinaci, babu dalilin zina ɗin. Sai na biyu, malikun kazzab, sarkin da yake makareci. Shi ma babu mai sarautawa ke jin tsoro. Ai tsoro ƙarya lokacin tsoro ke sa, ko dai tsoro ko kwaɗayi ke sa ya ƙarya, ko ba su ba ne? In ka kama za ka zane shi, ba sai maka ƙarya ba don ka zane shi. Ko in wani je wajen mai kuɗi ko sai zuba ƙarya saboda mai kuɗi ya bashi kuɗi. To shi sarki mai mulki wa ke tsoro? Babu dalilin yin ƙarya daga wajensu, in dai ba sharin mulkin demokuraɗiyya ba. Shi ma ya sa wannan laifin shi zama mai girma. Sai kuma a'ilun mustakbirun, talaka mai girman kai. A'il talaka, to shi ma talaka dan Allah mai nashi na girman kai. Ina ba ta fahimta me kai talaka girman kai. To shi ne wani suka ce wannan hadisi duk abin da yasa suna wasu abubuwa ne da babu sanin dalilin wannan abubuwa din. Allah kiyaye. Rawahu Muslim. Al'ail sai ce al-faqir. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce al-izzu izari, buwaya kwarjallena ne, wal kibru yara urdai, girman kai da isa wato bargona ne. Faman yunazi'uni azabtuhu, duk wanda ya ja in ja da ni akan waɗannan siffofi guda biyu, al-izzu wal kibru din, to Allah ya ce sai ne mashi azaba. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu. Kwatsam wani mutum na tafiya fi hullatin, a cikin wasu kaya da ya sa iri ɗaya, set su ake ce hulla, kaya asin da asin. Tu'jibuhu nafsuhu, shi kanshi yana burge kansa, yana jiji da kai. Murajjilun ra'sahu, ya taje kansa. Yahtalu fi mishyatihi, yana taƙama a tafiyar tashi, yana taku ɗaiɗai, yana wani jiji da kanshi mala, yana kallon mutane ɗaiɗai ɗaiɗai. Idh khasafa Allahu bihi, sai Allah ya kisfe shi, ma'ana kisfa Allah ya nutsar da shi ƙasa. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyama, dan haka yana ta nutsa, yana ta nutsa cikin ƙasa har tashin alƙiyama. Allah ya fushi da shi. Muttafaqun alaihi. Da ya ce murajjilun ra'sahu, sai ce ai mumashiduhu, ya taji shi. Almushdu shine abin nan matsefa ko mashada shine ya taje kansa. Ya tajaljalu bil jimaini ai ya gusu wa yanzilu, yana nutso yana sauka. Wa an Salamata bin Akwa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yazalu rajulu yadhhabu bi nafsihi hatta yuktaba fil jabbarina fayusibuhu ma asabahum. Ko rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Yadhhabu bi nafsihi ay yartafi wa yatakabbar. Malam ce Salama yake cewa manzo Allah ce la yazalu rajulu yadhhabu bi nafsihi, mutum ba zai gushe ba yana tafiya da kansa a tafiya da tsari na masu girman kai, hatta yuktaba fil jabbarin, har sai Allah ya sa a rubuta cikin kangararrun bayi, fa yusibuhu ma asaba, sai abin da ya shafe su na azaba, imma tun a nan duniya imma a lahira ko kuma duka gaba ɗaya, shi ma sai ya shafe shi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sai ce yazhabu bi nafsi ay yartafi'u wa yatakabbaru, yana ɗagawa, yana ɗaga kansa, yana kai kuma yana girman kai. To irin wannan mutumin shi ma azaba Allah ta samun shi. Allah ya samu dace. Ai haƙuri gaba ɗaya a gaje nake, kuma lokaci ya ƙore, sai Allah kai mu mako na gaba. Daidai da muka Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.